Malaman muna gaya mana, mala'ika ɗaya zai iya ɗaukan duniyan nan tamu gaba ɗaya ya sa a kunni kamar kwandala, yana wace halitta ce wannan, da komai da komai naka. To suka ce ɗaya daga cikin mala'iku masu irin wannan girma ya taɓa faɗawa kwambar wasu mala'ikun, sai wani mala'ika kuma ya ɗauke shi, ya ce wace halitta ce ya ƙarama wannan ita kuma? Wa ma ya alamu junuda rabbika illa hu. Ba wanda ya san tawagar Ubangijinka, ko ka ce dakarunsa ko rundunarsa, illa hu. Ɗan adam, shiga taitayinka. Guda nawa kake? Cakurkuri, ɗan fyandoro, ɗan firiri, sai kauɗi da rigima da fitina, yawan saɓon Ubangiji da cin amana da wasa da ibada. La ilaha illallah. Kwanakinka kuma 'yan kaɗan ne. Duka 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 an baka 60. Ta kuma sai me?
Kaga ka rabu da jarrabawa, ɗayan biyu ne: ko imaninka ne koma zero, ko kuma duniyar ka bari. Amma matuƙar akwai sauran imani a zuciyar, kuma kana raye, kuma kai mai imani ne, to maganan jarraba ba dama a rabu da ita. Sai dai kawai a roƙi Allah ya sa a ci jarrabawa, kuma ya ɗora maka wanda za ka yi nasara a kanta, ba wanda za ta yi nasara a kanka ta raba ka da imaninka ba. Amma wai tunaninmu rabu da ita, a'a, bai taso ba. Kuma in ka saba da ita jarrabawa, to komai ya faru sai ya zama maka tahsilul hasil ne. Ko me ya faru ya taɓa faruwa. Amma in baka saba ba ne, in wani abu kaɗai faru sai ya dame ka. Amma in ka saba da jarrabawa ta shiga jikinka, to zai ga duk abin da zai sa wani ya gagara bacci, in kai wasa ka kwanta gabanin ka kammala azkar ma baccin ya ɗauke ka. Haka ne. Saboda me? Saboda rayuwa ta riga ta niƙa ka, ka nuku sosai. So duk wani abin da ya faru irinsa ya taɓa faruwa a baya. Kuma in kana da imani fa, jarraba wannan ko ta maka daɗi ko ba ta yi daɗi ba, a wurin Allah alheri ne gare ka. Abin da ba ma gane kenan. Shi mai imani, ko me ya faru gare ka, ko menene, ko dariya ya sa kai, ko kuka ne, ko farin ciki ya sa ka, ko bakin ciki ne, ko bacci ya sa kai, ko hana ka bacci ya yi, ko me ya faru, in dai kana da imani, wallahi alheri ne gare ka. Akwai hadithi na Muslim da Annabi sun ke cewa: "Ajaban li amril mu'min, inna amrahu kullahu lahu khairun, wa laysa dhalika li ahadin illa lil mu'min. In asabathu sarra shakara fa kana khairan la, wa in asabathu darra sabara fa kana khairan la, wa laysa dhalika li ahadin illa lil mu'min." Hadithin iya Muslim, hadisi na 2999. Annabi tsira da aminci su tabbata gare shi ce in za ka yi mamaki, Annabi tsira da aminci su tabbata gare shi ce in za ka yi mamaki, ka yi mamakin al'amarin mumini. Duk abin da ya faru gare shi alheri ne, babu togewa. Ko menene ya faru ga mumini alheri ne. Ko menene, duk abin da ya faru ga mumini, ba a toge ba, duk abin da ya faru ga mumini 100% alheri ne. Annabi ya ce in asabathu sarra, in abin farin ciki ya faru gare shi, shakara, sai ya ta gode wa Allah, ya ƙara kusanci zuwa ga Allah, ya yi ta murna, sai abin ya ƙara tabbatuwa alkhairi gare shi. Wa in asabathu darra, in cutarwa ko abin bakin ciki ya faru, sabara, sai ya yi haƙuri, fakana khairan la, wannan sai ya zama alheri gare shi. Kaga in marar daɗi ya faru, to kai haƙuri. Haƙurinka insha Allah ta'ala ba zai faɗi ƙasa banza ba. So da haka mu fahimci jarrabawa. In kaga ka rabu da